على آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan safiya cikin yininnuka masu albarka na wannan wata mai albarka na Ramadan. A yau 8 ga wata, shekara ta 1445 ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda muke haɗuwa a nan masallacin gidan marigayi Alhaji Shehu Awak, Allah ya aika da rahama gare shi, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga Suratul Ahzab. Har yanzu ba mu gushe ba, muna kan bayani dangane da wannan aya akan hijabi. Za a sake karanta wannan aya a yau da yardar Allah, za mu karkare bayani a kanta. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. Ya kai annabi, ka ce wa matanka da 'ya'yanka da sauran matan muminai su rufe jikinsu, su kusantar da jilbabansu a matsayin hijabi. Zalika adna an yu'rafna, wannan shi yafi kusanci da zai sa a gane su, a san su, fala yu'zain, sai ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. A cikin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, mun yi bayani akan ƴaƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata, wanda da su wannan ayar take magana. To amma sai muka bar guda ɗaya ta ƙarshen su, ita ce Fatimatu Zahra bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a matsayin da ita za mu rufe. ‘Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka ce, tun daga kan Ummu Umama, wato Zainab, har zuwa ita Fatima, dukansu kowa ta girma ta kai yadda wannan aya za ta yi magana a kanta, kuma dukansu an saukar da ayar suna nan. Ita na Fatima, sunanta kenan Fatima, ana mata laƙabi da Az-Zahra, ana mata laƙabi da Albatul. Wayannan laƙuba ba su ne ma kaɗai laƙabinta ba, waɗansu malamai suna mata laƙabi da waɗansu sunayen da aka ciro su daga ko wasu hadisai ko yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci ke kiranta. An haife ta ne Tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi da shekaru, wasu sun ce shekara 5, wasu ma sun ce sai da ma ya zama annabi, amma zancen da ya fi rinjaye shine tun kafin ya zama annabi ne aka haife ta da wajen shekara 5 ko 4. Kuma ta tashi ƙarƙashin shi mahaifinta da mahaifiyarta. Da haka cikakken sunanta Fatimatu bintu Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Abdulmuttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdi Manaf Ibnu Qusay Ibnu Kilab. Alhashimi al-Qurashi ko Alhashimiyatul Qurashiyya. Mahaifiyarta kuma kun santa, Khadija bintu Khuwailid Ibnu Asad Ibnu Abdul Uzza Ibnu Qusay Ibnu Kilab. Da babanta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da mahaifiyarta Khadija duk sun haɗu a wajen kakansu, wato dukkansu ‘ya'yan kaka guda ne, shine Abdu Manaf, a'a shine Qusay, da Abdu Manaf da kuma dukan sun haɗu akan Abdu Manaf, saboda ita shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kakansa Abdu Manaf ɗan Qusay, ita kuma kakanta Abdul Uzza ɗan Qusay. Haka duk sun haɗu akan Qusay kenan. Haka ita bintu Khuwailid Ibnu Al-Asad Ibnu Abdul Uzza Ibnu Qusay. Sannan kuma baka da wani bukatan kwatance a kanta yadda ta fito a gidan darajar da babu wani ɗan adam da aka haife shi da ya fito ya cika daraja irin nata. Kowane mutum in yana da daraja mai ƙarfi ta wurin uba, sai ka samu uwar bata kai haka ba, ko uwar tana da ƙarfi uban bai kai haka ba. Inda ita wajen nasaba ne na tushen asali, da uban da uwar a wurinta duka tushe ɗaya suke, saboda kaka guda ya fito da su. Saboda kaga ba wanda zai ce wannan ya fi asali, wannan ya fi asali, duk asalin guda ɗaya ne, dukansu 'ya'yan Ƙuraishu ne. Sannan kuma ita Fatima, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga ta ɗaya daga cikin matan da suka fi kowa a duniya daraja, kuma ya sa mahaifiyarta a hadisin da ya ce hasbuka minan nisa'i arba. Idan ana magana akan mata, in an je kan guda huɗu to kallo ya ƙare, sai dai a dawo baya. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mata masu daraja, sai ya sa ta, ya sa mahaifiyarta. Ya ce Maryam bintu Imran, Asiya imra'atu Fir'aun, Khadija bintu Khuwailid, sai ce Fatima bintu Muhammad. Wannan dalilin yasa ake gani kamar ma duk duniya ba wanda ya kai ta daraja. Ana gani ta mafin maman nata Khadija, ta fi Nana Aisha, ta fi kowa ma, saboda su waɗannan suna da daraja, amma darajar tasu ta ƙashin kansu ne, ba ta iyayensu ba. Amma ita kuma darajarta ta iyayenta da tata ita kanta da mijinta da 'ya'yanta. Saboda haka Fatimatu ta tashi a tarbiyar Nana Khadija, wadda ba wata mace da za ta samu tarbiya sama da irin wannan, da tarbiyar babanta ba wata mace da za ta samu tarbiya irin ta wannan. Sannan ta tashi kuma uwan da uban duka suna son ta fiye da yadda suke son duk sauran 'ya'yan. Ita ce ƙarama kuma ita ce duka suka fi so.
Kuma Nana Aisha ta ce duk cikin iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake kama da shi irin Fatima. Har ma an samu waɗansu riwayoyi kamar na Tabarani da waɗansu da suke gani har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ce mata Fatimatu haura'ul insiya, ita kamar hurul in ne amma a cikin mutane. Har yake cewa in ya ji marmarin aljanna sai kira yarsa sai rinka sansana ta, in ya ji kanshinta yana jin kamshin aljanna yake tuna masa. Haura'un insiya. Saboda haka kaga ba sai ka yi tunanin yaya siffarta take ba. Sa'annan kuma mace ce mai tsarki wadda take cikin wanda suka fi kowa tsarki a duniya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya dawo Madina, an yi hijira tare da ita da sauran 'yan uwanta, lokacin ba a yi mata aure ba. Amma da suka dawo bayan shekara 2 da dawowarsu Madina bayan yaƙin Badar, sai aurar da ita ga Ali ibn Abi Talib. Da yawa daga cikin ruwayoyi na Ahlus Sunna suna cewa an aurar da ita na da shekara 18. Ali ibn Abi Talib ya aure ta yayin da mutane kowa ya kawo hari, duk wanda yake gani zai iya samu ya zo ya kawo hari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku haƙura dai, ku haƙura dai. Har sai da Aliyu ya zo sai ya ce to ga mijinta. Ashe yana da shirin dama yana so ya musu haɗin gida ne. Sau da Aliyu cousin brother babanta ne. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan darajar tata sai dai a gida kawai. Shi yasa ya aurar da ita ga Ali ibn Abi Talib. Waɗansu ce da ya zo biyan ta sadaki ya ba da silkensa ne. Wasu kuma suka ce a'a, raƙuminsa ya sayar ya biya kuɗin sadakin, wanda wannan rinjayen ya fi rinjaye. Ya biya sadaki dirhami 480. Kuma ita ta haifa masa, ta haifi yara, waɗansu sun ce guda 5, waɗansu sun ce 7. Amma zancen da ya fi shahara game da Ibn Abdulbarr ya ce shine ta haifi Alhassan a shekara ta 3 bayan hijira, ta haifi Alhussein a shekara ta 4 bayan hijira, shekara ɗaya ne tsakaninsu. Sannan ta zo ta haifi Almuhsin, sannan ta haifi Zainab, sannan ta haifi Ummu Kulthum. ‘Ya'yanta 5 ne bisa zancen da ya fi rinjaye, mata 2 maza 3. Amma shi wannan Muhsin shi ya mutu tun yana ƙarami, amma su sauran waɗannan su ne wanda suka girma. Zuriyar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk ta katse daga wurin kowane cikin ‘ya'yansa sai ita kaɗai. Umama ‘yar Zainab ɗin nan ta girma har an yi mata aure. In fact, wato duk da wayan da ta aura, amma ita ‘ya'yanta ba su zauna ba. Sauran ‘ya'yansa kuma suka haifu, ai kun ji duka yaran sun rasu. To ita Umama ita ma sai ya katse daga kanta. Don haka in ka ji an ce jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole daga gidan Aliyu ya fito kadai, daga gidan Fatima. In ban da su babu. Shi yasa sai Allah ya ba su darajar da ake ba a bayarwa sai wa idan ɗan ɗa ne, duk da su ‘ya'yan ta ai ‘ya'yan ‘ya ne, kuma ‘ya'yan ‘ya ba sa da ƙarfi wajen Wajen dangantaka kamar 'ya'yan ɗa. To amma su sai suka zama daidai da matsayin 'ya'yan ɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alhassan da Alhussein ɗana. Duk da cewa ɗan ƴarka baka ce ɗana, sai dai ɗan ɗanka shi kake ce ɗana. To ta tashi a cikin mutunci kuma ta yi biyayya, iya biyayya wa iyayenta da mijinta. Ta sha wahalar rayuwa sosai da gwagwarmaya, ma ita ta tashi duk gwagwarmayar da ta sani na addini ne. Ta sha wahala tun tana ƙarama wajen tsananin yunwa, lokacin ba ta yi ƙwari ba, aka zo aka yi shekaru ukun da aka yi na takunkumin da aka iza musu na rashin abinci tun suna Makka. Don an kai lokacin da da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan dangoginsa sai da suka zama suna cin ciyawa da ganye saboda tsananin bala'i na rashin abinci. Ita kuma tana karama, kaga irin wannan sun fi wahala. Ana kammala wannan kuma sai mahaifiyar ta rasu. Zaka karamar yarinya, musamman ita da ta fara tasowa, idan mahaifiyarta ta rasu za ga kamar ita ma ta zama marainiya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da ayyukan da'awa, duniya duka tana kan kafaɗarsa. Su kuma gashi an bar masa su, ita kuma ga ta karama. To wannan abin sai ya taimake ta wajen gogewa da kowace irin wahala. Shi yasa duk cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda hudun nan duk suna da dama dama, kowa mai arziki ne in banda Aliyu mijinta. Ita haka Allah ya zaba mata. Ta tashi a cikin wahala. Lokacin da yayyanta suka ji daɗin mamansu, lokacin mamansu akwai kuɗi, ita lokacin ba a haife ta ba. Lokacin da aka zo za a ji daɗin kuma, a lokacin da aka zo aka haife ta kuma sai zama ga wahalan talauci, ko da akwai kuɗin ma ba abin da za ka saya tun da an wannan. Sannan mahaifiyar ta zo ta rasu, mahaifinta kuma zo ta shan wahala. Aka yi hijira aka zo da ita, kuma ta zo ta auri Sayyidina Ali, shi kuma babu komi. Don da aka zo walima ma sai da aka tara kuɗin kwamitin abokai, bai da kuɗi, iya ɗan kuɗin ya ƙarar ya ba da kuɗin sadaki. Haka ta zauna da shi, tana yin aiki irin yadda ta ji babanta yake koyarwa akan mata aure, haka ta zauna. Da hannunta take niƙa, bata saba ganin wannan ba, saboda mamanta ba ta yi. Mamanta da tana da wadata, da hannunta za ta yi daka, ita za ta yi ta ɗebo ruwa, ta kakkare itace ta yi abinci idan an samu abincin, in ba samu ba a haƙura. In ta ce za ta zo gidan babanta, babanta ma babu. Ina ma za ta je tunda ai kusa-kusa da suke. Ɗakinta, tunda Aliyu ɗan gida ne, sai aka yi masa ɗaki ta bayan ɗakin Nana Aisha. Haka shi ma gidansa yana jikin gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ma ɗan cikin gida ne. Sannan ɗakin su matsatsen ɗaki ne, sai inda zaka kwanta kawai. In akwai mutum ɗaya a ciki, to mutum biyu ba za su iya miƙewa. Shi yasa duk lokacin da Sayyidina Ali yake so yi baccin rana, sai dai ya shigo cikin masallaci. Cikin ɗakin babu isasshen wurin da don duk filin ya ɗan ciki. Shi yasa za ku je a cikin lokacin da suka ɗan yi rigima da ita, yana ya fita ya zo yana kwance a masallaci, sai Annabi ya zo yana tada shi, kum ya Abat Turab, saboda ya kwanta a ƙasa duk ƙura ta kakkama shi. Sau ɗaya da ta taɓa zuwa ta zo ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana so a taimake ta, tunda an je yaƙi an samo bayi, a ba ta baiwa ɗaya mana ita ma ta riƙa taya ta aiki. Aikin na akwai wahala, hannunta bai saba da wahala ba, amma hannun duk ya faffashe. Manzo Allah yana gani kuma yana son ta, kuma bai taɓa son wata ƴa irin ta ba, amma kai ce mata ta yi haƙuri. Tarbiyyar gidansa shine ta yi haƙuri akan wannan, ba daɗi a nan duniyan, daɗinta yana can. Kuma bata sake masa magana ba tun daga ranar. Da ta zo ta tambaya sai ce ta koma gida yana zuwa. Sai je musu har gida, ya ce na ji Da ke da mijinki duka abin da kuka nema. Kuma lokacin ta fara haihuwa, ga yara, ga ɗawainiya, kuma haihuwa irin ta daga wannan sai wannan sai wannan, shekara ɗaya tsakani. Ai kun san dole wahalar da yawa. Shine ya je ya ce ku yi haƙuri, in za ku kwanta ku yi tasbihi, ku yi hamdala, ku yi kabbara 33 uku, 34, ya fi muku akan in ba ku baiwa. Kawai ku yi haƙuri, ba zan ba ku baiwa ba. Shikenan ko magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi sallama yana son Fatima ta yanda duk abin da zai ɓata mata rai ya ce shi ma zai ɓata masa rai. Shi yasa ake mata laƙabi da albad'atul muhammadiyya, tsokan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda an zo aka ce wa Aliyu, kai ba za ƙara mata bane, kowa yana ta aure, kai mata ɗaya za ka zauna da ita. Yace zan ƙara mana. Suka zuga shi, sai je fara neman wata 'yar Abu Jahal. Ita musulma ce, amma Fatima ta kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kaji za a mun kishiya, kuma kishiyar ma 'yar Abu Jahal, wallahi ba zan yadda ba. Sai manzo Allah ce in baki yadda ba ni ma ban yadda ba. Sai kira Aliyu ya ce na je kana neman aure, ya ce to ni ban hana ka ba, ba zan hana ka abin da Allah ya halatta maka ba, amma ba akan 'yata ba. Wannan maganar da kai ya ɓata wa 'yata rai, ni kuma duk abin da ya ɓata wa 'yata rai ni ma ya ɓata mun rai. Ya ce inna ma Fatimatu bad'atun min, ya ce Fatima nan da ka gani tsokar jikina ne, yuribuha ma rabani, yuribu ni ma ya rabaha, duk abin da ya dame ta ni ma ya dame ni, wa yu'zini ma azaha, duk abin da zai cutar da ita ni ma zai cutar da ni. In ka mata kishiya ba ita kaɗai za ta riƙa ji ba, ni ma ina ɗaki zan riƙa jin zafin kishi. So da zuciyar mu haɗe take. Ce don haka ni ba zan hana maka ba, in ka ce za ka yi auren ka ka yi, amma ka sako yata. Aliyu ya ce a'a, abun bai kai haka ba. Ya ce to ba za a haɗa 'yar manzan Allah da 'yar abokin gaban Allah a gida ɗaya ba. Ba ita ta yi laifi ba, ubanta ne ya laifi. Aliyu ya ja bakinsa ya shiru, bai ma sake maganan zai aure ba bayan wannan. Tunda in ta ce ba ta son wannan, in ya nemo ta za ta ce tana so ne. Saboda haka sai ya rufe maganar aure, ya zauna da ita har sai da bayan ta rasu tuku. Bayan ta yi wafati ya yi aure da yawa, ya rasu ma ya bar mata huɗu ne. Amma daga kanta kan a lokacin da take nan ba maganar kishiya. Sannan ma aina na Fatima ta fi ƙarfin ma a cewa ta yi kishi da wata, kamar yadda mamanta ma ta fi ƙarfin ta yi kishi da kowa. To na Fatima manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana son ta kuma yana son ‘ya'yanta. Ya ce ‘ya'yanta su ne shugabannin matasan aljanna. Ya ce sayyida shababi ahlil janna, da Alhassan da Alhussein su ne shugabannin matasan aljanna. Ita kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce sayyidatu nisa'il janna, ita ce first lady a aljanna. Kaga wannan zaka ce ai tafi mamantan ma, tafi na Aisha ma. A nan duniya irin son da yake mata, sannan a lahira kuma irin son da Allah zai nuna mata. Duk lokacin da ta zo gida, Nana Aisha ta ce in tana tafiya yadda ka ga annabi yana tafiya, kawai dai ita mace ce. Kuma in ta zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga kan kujera ko inda yake zaune, ya je ya tarye ta, ya zo ya ajiye ta a kusa da shi su zauna. Sannan kuma yana zuwa gidanta sau da yawa, tun da dama gidan ga gida ga gida ne. In tana da damuwa, in ta ga dama ta zo, in ya ga dama shi ya je, amma babu kuɗi kan.
Yanda shi a gidansa yake rayuwa, haka ita ma gidanta ake rayuwa. Amma bata taɓa kuka akan wannan ba. To har aka zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciwo, ba wanda zaka gane alaman tashin hankali a tare da shi kamar ita Fatima. So da wannan jinyar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jijjiga ta sosai. Shi yasa lokacin da ya wafati tana kuka, tana cewa abata, wayo babana, ajaba rabban da'a, ya amsa kiran ubangijinsa. Wa abata ila Jibrila nan'a, wayo babana, sai dai mu yi ta'aziyya wa Jibrilu babban abokinsa. Ya abata jannatul firdausi ma'awa. Lokacin da yake ciwo baya magana. To amma da Fatima ta zo sai ya kira ta kusa-kusa, ta zo kusa-kusa da bakinsa, sai ya magana, sai ta ɗaga kai, sai ta fara kuka. Sai ya sake mata haka, ya ta matso, ya mata magana, ta ɗaga kai, ya ga ta fara dariya. Da ta gama sai Aisha ta tambaye ta, ta ce me ya ce miki? Ta ce manzan Allah ya mun magana kuma in gaya muku, ba wanda zai ji abin da babana ya ce. To sai da ya rasu ne sai ta gaya wa Aisha, ta ce ina tambayar da kike mun ɗin nan? Tun da ya kira ni ya mun raɗa, ai baya so kowa ya ji ni. Ya ce mun wannan ciwon ba zai tashi ba, ya ce ya kusan tafiya, to haka in yi haƙuri. Shi yasa na fara kuka. Sai sake kira na ya ce mun, amma yana mun albishir cewa ni ce farko a cikin iyalansa da zan je in same shi. Sai na ji daɗi, saboda in ya tafi ya bar duniyan nan, ni kuma ina zaune a duniyan, ina duniyar za ta mun daɗi? Ana mata albishir da mutuwa ba kuma tana jin daɗi. Ya ce ni ce farko wanda zan same shi bayan ya tafi, kuma Allah ya naɗa ni a matsayin sarauniyar matan aljanna. To haka kuwa aka yi. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo kamar ta rikice ranar da kowa ya rikicen nan, har tana cewa Anas, ta ce yanzu ku har za ku iya jara'ar da za ku ɗebi ƙasa ku sa a kan manzan Allah? Har za ku iya bari har ranku zai ba ku dama ku ɗauki ƙasa ku zuba a kansa? Ya ce rai kan bai yi daɗi ba, amma mun sa shi dole, ya muka iya. To bayan wannan fa sai ta fara ciwo, bata sake lafiya ba tun bayan rasuwar babanta. Shekara wata 5 ko 6 bayan wannan ita ma sai ta yi wafati. Mace ce wadda ta zama aya akan tsananin biyayya ga mijinta. Wasiyar da babanta ya mata babu ko guda ɗaya da ta tauye. Babu wata mace da zaka buga misali da ita akan magana idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafizat farjaha dakhalat jannata rabbiha, ko qila laha dukhuli min ayyi abyabil jannati shi'ti. Babu kamar Nana Fatima. So da ba taba jin lokacin da za a ce mijinta ya yi fushi da ita ba, ba taba jin lokacin da iyayenta kuma su suka yi fushi da ita ba. Don haka da iyayen da 'ya'yanta da mijinta babu wanda ita bata cika haƙƙinsa ba. Kai ya kai gafa saboda tsananin matsayin mijinta a wurinta. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Fatima ta zo ta ce ina gadon babana, ni kaɗai ce ya bari. Haka a bani gadon babana in ɗauka in ga wannan kaza na babana ne, ni na gada. Sai dan Abubakar ya ce mata ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu ma'ashir al-anbiya la nuras, ya ce mu annabawa ba a gadon mu, ma taraknahu sadaka, duk abin da muka bari sadaka ne na al'umma ne. To wannan maganan kawan bata mata daɗi ba, sai ta ɗan ji wani abu a ranta, ya za a hana ta gado? Ita bata san da wannan hadisin ba.
To ka san kuma ɗan adam. Sai ta koma gida. To sai Sayyidina Abubakar sai ga matsayinta ya kai yadda zai je har gida ya je ba ta haƙuri, ya gamsar da ita cewa wannan fa maganar babanta ne, ba maganarsa ba ne. Shi ba zai iya canza maganar babanta ba, ita kuma baya so ya ɓata mata rai, saboda ya san babanta ya ce idan ranta ya ɓaci, shi ma ransa ya ɓaci. Da haka sai zo gida ya sallama. Sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib sai ya zo ya ce ga Abubakar yana lokacin fa shine khalifa, shine akan kujerar babanta, kuma ta san shi kamar uba ne a wurinta, saboda ta tashi ta same shi da babanta haka suke. Amma da ya zo ya sallama, sai ta ce, kai ka yarda ya shigo ne? Sai ce, ni ba da matsala. Ta ce, to in kai ka yarda ya shigo, ka shigo da shi. Amma wallahi inda mijinta bai yarda ba, Abubakar ba, shi ma Aliyu fa yana ƙarƙashinsa ne. Amma ta ce, in kai ka yarda ya shigo, ya shigo, in baka yarda ba, ba zai shigo ba. Sai ce, na yarda. Sai ce, to ka ce ya shigo. Ta shirya, sai Abubakar ya shigo. Ya zo ya ga mata kalmomi masu kyau, ya ce, ya ke babba 'yar babba, babba 'yar manya. Ya ce, kin san muna ganin darajarki, ganin darajarki addini ne, kamar yadda muke ganin darajar mahaifinki, ganin darajarki kuma yana bin darajar mahaifinki ne. Ya ce, abin da kika ji na faɗa ɗin nan, haka na ji a wurin babanki, kuma kin san dukanmu mabiyan babanki ne. Babanki yana bin Allah, binsa kuma bin Allah ne. Ya ce, ba zan faɗi wani abu akan son raina saboda in riƙe wani abu na babanki ba. Ta ce, duk kuɗina a duniya ya ƙare a gidanku ne. Ya ce, duk dukiyata a gidanku ya ƙare. Ta ce, na san da haka. Ya ce, na tara dukiya mai yawa, amma amfaninsa a wurina shine in ga ina kashewa don mahaifinki. Don haka ba zan ji a raina wai ina buƙatar wani abu na gidanku don ni kaina ba. Maganar babanki nake bi. To sai ta samu gamsuwa. Wannan magana sai ta sa hankalinta ya kwanta. Da ya gaggaya mata maganganu sosai suka ratsa ranta, shikenan sai ta ce to ta yafe, magana ta ƙare. Don da kan ta ji haushin Abubakar, tana gani kamar ya zai yi a hana ta wannan damar. Tana so 'yan abubuwan da ya rage sai a tattaro sai a bata, saboda waɗanda za su gada a lokacin wanda suka rage, ita ce za ta ɗauka, sai kuma su mijinta su kuma su ɗauki sauran, tunda ai mijinta shi ma zai gaji manzon Allah su sam, tunda ɗan baffansa ne da sauran 'ya'yan baffan, amma ita tana da rabi ai, su kuma su gaji sauran. Don haka komai gidanta zai dawo. Amma da ta gamsu da cewa wannan maganar hukuncin babanta ne, shi kenan. To amma duk da haka ba ta yi lafiya ba, saboda tsananin shauƙin babanta kawai. To lokacin da ta zo rasuwa, akwai wata Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais ai kun santa, ɗaya daga cikin mata da suka fi kowa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama samun daraja. Ita ce wadda ta yi auri manya-manyan jigajigan sahabbai. Ba wata macen da ta yi sa'ar auren manya-manyan sahabbai a jere a jere irinta. To shine sai ta zo suna magana lokacin tana jinya, ta ce, ni wallahi ba abin da yake damina a duniya kamar bayan na mutu a ɗauko irin likkafanin nan naku da ake sawa ɗin lulluɓe ni, ya zama a zuwa ajiye ni, za a yi mun sallah, ana ganin surar jikina duk da an sa yadi an rufe. Ta ce, ni wallahi yadin da ake sawa ni bai ishe ni ba. Sai ta ce mata, akwai ko wani abin da na gani a ƙasashen Habasha idan suna binne mutum. Ta ce, me kika gani? Ta ce, sai a kawo tankar dabino, a kawo ganyen, sai a bubbuɗe shi, sai a harhaɗe shi, sai ya zama kamar yadi, sai a lulluɓe mutum kafin a kawo likafani a sa masa. Ta ce, yawwa, to ina so a yi mun haka.
Ta ce ina so a yi mun haka. To ta zo ta yi wasiya cewa idan ta rasu, da shi Aliyu mijinta da wannan kaɗai su za su wanke ta, kuma kar kowa ya ga jikinta sai waɗannan kaɗai. Haka ko aka yi, aka zo aka kawo wannan abun aka lulluɓe ta da shi, sai aka zo aka kawo, sai zama in ka zo ba abin da za ka gani dai ko ka ga tudu, amma ba za ka ga alamar mutum ba. Al-Imamu Zahabi ya ce ita ce farko a musulunci da ta taɓa yin wannan, saboda tsananin kunyarta da tsananin tsarkinta ya sa ta mutu tana gawa ba, amma tana jin kishin jikinta akan in ta zama gawa ma. Ta ce kar a lulluɓe ta, mutum ya zo ya ga nan ya sauka nan ya yi tudu a ga alaman mutum. Ta ce ita tana jin kunyan wannan koda tana gawa ne. To da shi haka aka je aka binne ta. Kabarinta yana nan a cikin makabartar Baƙi. Duk wanda ya samu damar ziyarar makabartar Baƙi, in ya je kabarinta yana shine yana na farko farko kana shiga a inda makabartan sahabbai yake farko farkon nan za ku ga kabarinta. Ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan aya ta gaskata, ai Nana Fatima ta gaskata wannan aya plus, saboda Allah ya ce a gaya musu wannan hukuncin ai ya shafi rayayyu ne, amma ita har ta mutu ma ta ce ita hijab din ma bai ishe ta ba, a ƙara mata da ganye a kai. Wannan ita ce Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne muka kare tarihin duka 'ya'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, sai kuma ɗan abin da ya rage na fa'idoji a cikin wannan aya. Da Allah ya ce yudnina alaihinna min jalabibihin, su sanya jilbabinsu su yi kusa da shi, su lulluɓe jikinsu da shi gaba ɗaya. Ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce duk hijabin da mace za ta sa to ya zama ya cika sharuɗa guda bakwai. Ya zama ya cika sharuɗa guda bakwai. Hijabi da mace za ta sa sawa'un na cotton ne ko ba cotton ba ne, ko auduga ne, ko menene, ko kalansa ya yake, ko ɗan wace ƙasa, duk ya halatta. Kai dai abin da ake buƙata shine ya zama ya cika sharuɗa guda bakwai. Sharaɗi na farko shine ya zama yadin yana da kaurin da idan mace ta tsaya ba za a rinka hango cikinsa ba. Idan yadin da ta sa wanda za a rinka hango cikinsa ne, shaffaf, wato transparent kenan, to wannan bai zama hijabin musulunci ba. Kun ji sharaɗi na ɗaya? Sharaɗi na biyu, ya zama yana da girman da ya rufe ko'ina a jikinta. Abin da ake nufi da ya rufe ko'ina a jikinta shine tufafin gaba ɗaya da ta sa, ba wai singalalan ƙwaya ɗaya ba. Ba wannan hijab ɗin da kuke rufewa ya zama dole shine daga sama har ƙasa ba. A'a, idan ma shi rabi ne, amma daga ciki kuma akwai wani abun, akwai jallabiya ko akwai abaya ko akwai doguwar riga ko akwai wacece, ita ta rufe gaba ɗaya har ƙasa. Daga nan kuma akwai wani abu, ko ya zama ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, ya danganta ga mutanen garuruwa yaya irin kayan su yake, amma ya zama dai duka jikinta a rufe yake. Sharaɗi biyu kenan ko? Sharaɗi na uku shine ya zama ba matsatse ba ne, sawa'un ƙwaya ɗaya ne ko masu yawa, inda ya matse jikinta ba a ganin cikin jikin, amma kuma ana kallon suran jikin, to wannan shi ma ba hijabi ba ne na musulunci. Mace ba za ta iya fita da shi waje ba, kuma ba za ta iya sallah da shi ba. Sharaɗi na huɗu shine ya zama babu turare a jiki, babu kamshi a jiki. Wannan turaren sawa'un wanda aka fesa ne ko wanda aka shafa Ko wanda aka yi hayaki, in dai zai sa mutum ya ji kamshin an fita waje, to bai halatta ba. Shi yasa idan mace tana so ta sa turaren wuta, to tana iya sawa turaren da yake na jikinta zalla, ko kuma turaren kayan da yake cikin jikinta, ta yadda idan ta zo ta lulluɓe da hijabi ba za a ji shi ba. Amma shi ma in yana da ƙarfin da zai fito waje, to shi ma haramun ne sa shi, sai dai ta haƙura da turaren gaba ɗaya. Amma akwai turare ko na hayaƙi ko na ruwa na shafawa, irin wanda mace za ta iya sawa, ita ba za ta taɓa yin wari ba, kuma wanda ya zo kusa da ita ba zai ji wari ba, amma kuma ba za ka ji ƙamshi ba a waje. To wannan shine wanda ya halatta mace ta sa in za ta fita. Amma idan za ta zauna a gida ne, in ta ga dama ma a famfonta ma ta kunna turare, in ta fito ta riƙa ɗiga da shi, wannan duk babu laifi. Sharaɗi na biyar shine ya zama, ko na shida ne, shine ya zama wannan tufafin ba irin na maza ba ne. Duk tufafin da yake kama da na maza haramun ne mace ta sa. Annabi sallallahu alaihi sallama ya tsine wa mazan da suke kamanceceniya da mata, ya tsine wa matan da suke kamanceceniya da maza. Yana so kowa in ya sa uniform ɗinsa a gan shi wannan daban ne, a gane wannan mace ce, wannan namiji ne. Amma wasu daga cikin abubuwan da maza suke sawa wanda mata ma suke sawa, wannan baya ciki, kamar sa wando. Matan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk suna sa wando, da matansa da matan sahabbai da 'ya'yansa. Amma za su sa wando a ciki, sannan kuma su kawo dogayen jilbab ɗinsu sai su rufe a kai. Shi wannan yana ɗaya daga cikin abu mai kyau, mace ta koyi yadda za ta riƙa sa wando. To amma shi ma wandon ba irin wandon maza ba, ai kowa ya san wando na mata. Shi kuma namiji ya sa wandon mata shi ma haramun ne, ya sa rigar mata haramun ne. Sannan kuma sharaɗi na gaba na shida shine kar ya zama kaya ne irin na arna, ko kuma kaya irin na fasikai ne suke sawa. Da kayan da aka saba arna ne suke sawa, to haramun ne mace ta sa. Kuna fahimta ko? Kowa kuma ya san menene kayan arna ai. Da gani kawai ka gane wannan ramzi ne na arna, haramun ne mace ta sa, ko da ya lulluɓe jiki gaba ɗaya. Na irin kayan cocin nan, shi ma yana lulluɓe jiki ai. Irin kayan mata na coci irin dogon nan, to wannan haramun ne musulma ta sa, saboda bai ta yi kama da musulma ba, ta yi kama da arna. Duk da cewa za a gan shi kamar hijabi ne, amma ba irin na musulmi ba. To ballantana kuma wanda ba ma bai ma rufe jiki gaba ɗaya ba. To sai sharaɗi na ƙarshe shine kar ya zama libasu shuhura. Libasu shuhura shine kayan da ya zo da ado a jikinsa, ta yanda in aka gani zai attracting ɗin mutum, ya ja hankalin shi ya kalla. Ko kuma ya zama ya yi ƙasƙanci da yawa ta yanda in aka kalla za a ga wulaƙanci. Shine libasu shuhura, ta yanda ƙasƙancinsa zai ja hankali ko kuma tsadarsa zai ja hankali. Don haka idan mace ta zo sa kaya za ta fita, inda har za ta fita waje inda za a ganta, ko biki ko ina ne, ina irin lafayan nan da kuke sawa, ai kun ga wannan da gani ka san kure a daka ne. To mace ba ta sa irin shi ta fita da shi ba, saboda kowa ya san wannan na ado ne. Ko kuma gele, kowa ya san gele ma abun ado ne ai. Asalin gele ba a yi shi dama don a rufe jiki ba, an yi ne don a ja hankali a kalli jikin. Don haka ba yanda za a yi a sa shi kuma a fita da shi. Shi yasa yake da ado, kuma shi yasa ya zama yelo yelo.
Haka musulma ba za ta sa gele kuma ta fita da shi ba. Haka libasu shuhura, kamar kina da hali amma ki ce ke tunda kina so ki nuna ustazanci sosai, ki ce a yanka buhun gishiri a ɗinka miki yadi da shi, ko a kawo buhuna, buhun bakko na masara, sai a yi haka, sai a miki hijab da shi. Aikin rufe jikinki kuma kin cika, amma libasu shuhura ne, kowa in ya ganki za a ji kyamarki, za ki zama, ko a kawo fata a miki, a yi miki da buzu, ai ya rufe jikin sosai, amma bai halatta ba. Shine libasu shuhura. Don haka sai ki sa daidai matsayin ko kuma irin kayan da ba a sa irinsa a al'adarku, shi ma libasu shuhura ne, ji wasu malamai. Duk kayan da a garinku, a garin da kake, idan ka sa irin wannan kayan za a ganka wani iri. Kamar yanzu ni da zan zo wannan karatu sai in ɗaura zani. Ka gan a Malaysia ne sai in ɗaura in fita da shi, amma yanzu a nan na ɗaura zani na zo, ai ba za ku yadda ku ji karatun ba. To ka gani, na taɓa zan yi limancin Juma'a a Malaysia a wani masallaci. Sai na je na sako babban riga da hula, na yi shiga sosai, zan zo in hau mumbari. Suka riƙe ni suka ce, "Allah ba za ka hau a haka ba." Suka ce, "Ba za ka hau a haka ba, mutane za su yi ta ganin wani iri," saboda dama in suka ga ka sa babban riga sun dinga ganin kaman kai wannan wani irin, suna ganin wannan waste ne, extravagance ne. Ka sa kaya haka, ka sa wani, ka sake kawo wani, ka sa yana lilo, shi me amfaninsa? Shine suka ce mun don Allah in cire. Dole haka na je na cire, na sa yar jallabiya da yar hula. Suka ce wannan zai iya shiga, amma wannan kan ka zo ka hau mumbari da shi za mu samu matsala, mutane za su ce wannan wani irin kaya ne. Shi yasa zaka je da lokacin na je ina jeje, in ka je sai ka je da kaya biyu uku, wai ran da za a yi wani abu, in ka sa irin shi to zai sa mutane duk su ta kallon ka. Shi yasa ya ka ajiye akwati sai ka dawo ka zo ka bar shi a nan. Amma inda zaka dan sa yar shirt ɗinka da wandonka, ka sa yar hula, ce ustaz ya fito. To kaga wannan shine libasu shuhura. Haka ina tuna lokacin muna Madina, ina da wani aboki dan China. In na zo in ka sa babban riga sai zo ya shiga ciki ya ce, "Ai wannan ya ishe ku ku biyu, ba ya ja ɗinka wani ba." Ko wata rana ya zo ya riƙe babban riga na yana haka yana, "Hema ne wannan kasa?" Kun san hema ko? Irin wannan rumfan da ake yi din. Shi ya ɗauka irinsa ne kawai ka ɗauka ka yafa. To libasu shuhura shine ka sa kayan da mutanen garin su a wurin su za su kyamace ka. To in ka zo sai ka sa, ba kwa gani yanzu wasu in suka zo nan, kamar yanzu Mufti Menk in ya zo ba sai ga an bashi jamfa a bashi hula ya sa ba, in ya je garin su ba zai iya sa ba, amma mu a nan sai ga ya fi maka kamala, ya fi kyau a sa masa babban riga a kawo masa hula ya sa. Amma shi yanzu a wurin su wannan yar ƙaramin abun ya dan yafa wannan shi kenan. Mu kuma a wurin mu baka gama cikawa ba. To libasu shuhura shine ka sa kayan da a garin ku zai zama abin da zai ɗauke hankalin mutane su ga ba kai musu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi baya sa jamfa da wando, shi yasa baya sa jallabiya, shi yasa baya sa babban riga, saboda shi a wurin su ba shine kayan mutunci ba. Shine ka ɗaura izari ka ɗauko mayafi ka yafa, shine kayan mutunci. Shikenan, yadda garin ku suke haka kai ma za ka yi. Kun fahimta ko? To wannan su ne sharuɗan da ake so hijabi ya cika kafin a sa. A yaushe ne ake sa hijabi? Mun faɗa ranan muka ce ana sa hijabi ne a wurare guda uku. Wuri na farko shine idan za ki yi sallah, za ki sa kayan hijabi irin wannan yadda muka faɗa nan duka irinsa za ki sa. Ke dai abin da zai bambanta shine ko da akwai kwalliya a jiki idan sallah ne ba matsala in a gidanki za ki yi sallah. Ko da akwai turare a jiki ba matsala idan za ki yi sallah tunda a gidanki kike. Kuna fahimta ko? Amma dole ya zama ya rufe jiki ko ina in banda fuska da tafuka. Wuri na biyu shine idan za ki fita. Idan za ki fita to dokokin sun fi tsauri. Duk waɗannan sharuɗa guda bakwai ɗin sai ka cika idan fita za ki.
Wuri na uku shine idan kina gida wani zai shigo, to shi wannan za a ɗan rage kaɗan. A ce misali hijab ɗinki akwai turare, tunda ba dole shi ya ji ba ai, kawai shi zai hango ki ne. To wannan shi duk babu matsala, ba za a ce dole sai kin wanke turaren saboda wani ya shigo ba, amma dai shi ba a yadda shi kuma ya ji kamshin ba. To waɗannan wurare guda uku su ne wuraren da ya wajaba mace ta sanya hijabi. Sannan fa'ida ta gaba ita ce wannan hijabi ɗin ya shafi ranar ma na faɗa cewa banda mata da suka tsufa. Matan da suka tsufa su ba wajibi ba ne, amma su ma sunna ne su sa. Amma don mace tsohuwa ta sa kaya sai bata sa asalin hijabi ta rurrufe jikinta ba, ba za ka aibanta ta akan wai ta saba da sunna ba. Amma Allah ce wa an yasta'fifna khairul lahunna, su nuna kamewa din su ma su sa shi yafi musu, duk da cewa ba dole ba ne. Sannan kuma yana fara wajaba ne akan mace idan ta balaga. Idan yarinya karama ce to ba dole ba ne a sa mata hijabi. Yar karaman yarinya in za a fita da ita aka caba mata ado nan duk babu laifi, ban da ita ciki. Amma ita ma a koya musu ta yadda za ta tashi ta saba da shi. In ba ka ba, idan yarinya ta saba da ba ta sa hijabi sai lokaci ɗaya ka zo ka ɗora mata, to za ta ji ko ta ce na mata ƙaiƙayi a jiki, ko ta ce ya yi gumi da yawa. Amma wanda ya saba, yanzu wani wanda ba musulma ba ko wanda ba ta sa hijabi, tausayin ku take ji in ta gan ku ta ce wannan zafi kika rufe jikinki duka, amma ku ba kwa jin komai saboda kun saba. Ai dan adam gwargwadon abin da ya saba ne. Yanzu mutumin ƙauye sai ga mu duk wahala muke sha, yanzu a haka kake kwana a ɗaki, a haka kuke zama ka shiga ɗaki, amma kuka riga ka saba. Su in su ne sai je gindin bishiya ko ɗan ɗakin sai bar ko ina a buɗe, tunda su ba su da matsala. Ku kuma yanzu a nan sai ka sa sakata, sakata ma ka kawo wani abu ka ƙara karawa, kuma za a ɗauke wuta, amma dole haka za ka yi saboda tsoro ba za ka fita ba, kuma kana iya rayuwa. To mutum in ya saba da abu, wahalar da wani zai ji shi ba zai ji ba. Kamar da aka ce a koya wa yara sallah tun suna ƙanana, a koya musu azumi tun suna ƙanana, to hijabi ma idan uba zai ɗinka wa yaransa kaya sai ɗinka da hijabi har da ƙananan su dai riƙa jin suna sha'awarsa, sai ya zama adonsu shine hijabi, shikenan. Wannan yana ɗaya daga cikin kyawawan al'adunmu wanda muka fi Larabawa. In ka je ka ga Larabawa, wallahi za ka ga wani lokaci mace daga ta girma shine za ta fara sa hijabi, amma sauran yara wasu ma za ga har sun fara zama matasa, amma za gansu ta sa yar shirt da wandar singlet da wando, ta fito ta bar gashi a waje, a fita da ita kasuwa, su duk irin wannan, wai saboda Allah bai dora mata ya zama dole ba. To wani lokaci abin zaka ga ba zai yi kyan gani ba. To yana da kyau al'adar ku ta zama ta yi kama da al'adar addini, shikenan. To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk wannan karatu da muka yi ya zama ya yi amfani ta yadda za a yi aiki da shi. Babban abin da nake so ku tashi da shi a yanzu shine ki ɗauki daga cikin rayuwar Nana Fatima, ki ji wani ɓangare ne, ba za ki iya komi da komi nata ba, amma wani ɓangare za ki ɗauka a ce har ki mutu wannan kan kin kiyaye. Tsananin kunya irin nata, tsananin riko da gadon gidansu yadda ba za ta ba gidansu kunya ba. In an ga wannan za ta wannan ta wakilci gidan manzon Allah, eh wannan a'a ba a ji kunya ba. A ce ki wakilci gidanku, ki wakilci mutuncin babanki da mamanki. Ko kuma a'a tsananin biyayya wa miji, ko kuma a'a tsananin haƙuri da yanayin rayuwa da talauci da rashi. Duk talaucin da zaki yi a wannan zamanin da yake auri miji, wallahi ba zai kai Sayyidina Ali talauci ba. Wallahi duk talaucin mijinki a wannan zamanin ba za ku yi kwana uku bakwai ba a ci abinci ba, babu shi. Amma ita a gidanta da ita da mijinta, kuma ba za ki je ki sha wahalan aiki a gidan miji kamar nata ba wallahi. Mijinta ya fi naki, ita ta fi ki, ubanta ya fi naki, uwarta ta fi taki, ‘ya'yanta sun fi naki, sun fi komi. Amma ke ba za ki je ki niƙa da daka kafin a ci abinci ba. Amma ita haka ta zauna kuma haka ta rayu, kuma ɗakin ki wallahi duk kuncin cu ɗakin ki ya fi nata girma.
Amma ta fi ki komi, sarauniyar matan aljanna, amma ɗakinta bai kai yadda za a shimfiɗa abu har mutum ya samu dama ya bacci wani kuma ya shigo ɗakin ba. Ana kwanciya to ɗakin ya cika kenan. Saboda haka ki samu wani abu da za ki koyi da shi daga rayuwar na Fatima. Akwai hikima akan yadda Allah ya sanya gidan manzon Allah sallama ya zama gida ne modest, ya zama gida da kowa zai iya ɗauka. Inda a ce Annabi sallallahu alaihi ya yi rayuwa ta wadata, to da sai a ce talakawa sai su ce ka ai ban da mu Annabi kan a'a, sai ya zama duk yanda zaka sha wahala ma ba za ka kai irin nasa ba, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu albarkar su ya kuma sa mu yi koyi da su. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.